الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 26 ne ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda i daidai da 21 ko 20 daidai ga watan 12 a shekara 2022, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo, inda muke gabatar da darasi cikin wannan littafi na Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mutane masu laifi wajen fito na fito da yaƙar da'awar annabawa da kuma yadda take kayawa daga ainihin wato ƙarshe. Wanda suke da littafi a hannunsu, wannan shine majalisi na 11 a shafi na 37 ga wanda suke da littafi yanzu a hannunsu. So ai haƙuri, dama mun sa an buga littafin, insha Allah adadin waɗanda suke halatto majalisin za a samu insha Allah. A mu tafi littafi kai tsaye. Malam yana magana asbab guda 16 da suka kawo ko suka haifar da ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya. Wacce ce sifikan masallacin ne? Ai bai kamata ko saka ta a sama ba. Tun farko bai kamata ku saka ta a sama ba.
Ai da inda ake sata a ƙasa ne kunna ɗayanta.
Inda kun san yau dama ihu za ta yi. Don haka malam yana maganan sabubban da suke haifar da dole a ta ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya faɗi sababi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, ina ganin ya zo kan na biyar, na shida. Na shida shine at-taqlidul a'ma lil aba'i war rijal. Idan an ce at-taqlidu, masdar ne na qallada yuqallidu taqlidan. Shi at-taqlidu shine ka rufe idan ka ka dinga bin mutum ko da dalili ko ba dalili, shine makauniyar biyayya. Shi yasa za mu ga wajen biyayya Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake da istiqlali da annabi, ma'ana su in za a bi su 100% ake bin su. Shi yasa da ya tashi a wannan babin sai ce ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula. Amma ragowar mutane, shugabanni, sawa'un malamai ne ko masu gudanar da mulki, sai bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba, sai ya ce wa ulil amri minkum, dan ya zamanto su sharaɗin yi musu biyayya kada tasu ta ci karo da Allah da ta annabi. Idan tasu ta ci karo da ta Allah da ta annabi, ba za a bi su ba, so da ba su da istiqlal a bi su. Shi yasa za mu ga cewa mutum ɗaya ne Allah ya ɗauke shi a wajen biyayya ya ajiye shi a matsayinsa cewa wanda ya bi mutumin shi ya bi, shine Annabi Muhammad. Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi. Da haka mun sha maimaitawa cewa Bahaushe da yake cewa bin na gaba bin Allah, to.
To na gaban da fa in an bi shi an ba Allah shine annabin mu, Annabi Muhammad. Amma in ba haka ba, to duk wanda kake bi, to ka bi shi idan ka buɗe. Wallahi in ba haka ba akwai matsala. In ba haka ba akwai rigima a lahira. Yawwa, Allah ya raba mu. Yanzu jiya nan mun tashi daga karatu can, aka ce wai wani yana cewa Allah ya tayar da shi tare da Messi. Allahumma hashurni ma a Messi. A mu addu'a za mu mai Allah ya shirya da shi. Wani lokaci mutum ya roƙo wa kansa bala'i, ai baka taya shi shiga cikin bala'i, ko kuwa? Allah ya shirye shi. Addu'ar da za mu yi masa kenan. So akwai ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa wani mutum, ya ce gashi, sahabbai su bi shi, shine jagoransu. Da aka fito wajen gari ya ga suna masa makauniyar biyayya, saboda su ba su kaddara cewa ba shi suke bi, abin da suka ɗauka annabi suke bi. Saba masa kuma saba umarnin annabi ne. Da aka fita wajen gari ya ga ana masa makauniyar biyayya, sai kawai ya kunna, ya ce a taro itace. Aka tara itace, ya ce wuta ta kama rigi-rigi, ya ce a shiga ciki. Kuma wallahi wasu saboda tsabar imani suka ce a shiga ciki, saboda suna ganin saba mai saba ma annabi ne. Wasu suka ce, kai jama'a, billahi lazi gunkin nan fa da aka daina bauta, don Allah ya raba mu da wutan nan ne ba. A fai tunani bai kamata a shiga ba fa. Wanda suka ce kada a shiga suka fi yawa. Daga ƙarshe suka yi rinjaye, ba a shiga ba. Da aka dawo aka ba annabi labari ga abin da ya faru, annabi ya ce da ya ce a shiga akwai wanda ya shiga? Aka ce babu. Annabi ya ce wallahi da akwai wanda ya kuskure ya shiga da ya tafi kenan. Ya ce inna matta'atu fil ma'ruf, kawai ana bin mutum ne inda ya dace da shari'a a bi shi. Wannan kuma ko babanka ne ko malaminka ne ko waye, in bai dace da ma'aunin Allah da annabi ba, ko ba a faɗa mai bakan magana ba, to ba za a bi shi ba. Qala Allah ta'ala an kuffari Quraish, Allah ya faɗa dangane da kafiran Qurayshawa cewa idza qila lahum muttabi'u ma anzala Allah, idan aka ce musu ku zo ku ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala isaukar, qalu, sukan ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu dai kan abin da muka samu iyayenmu na kai shi za mu ci gaba da bi. Shi yasa kaga Allah ci gaba ya ce a walau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an. Yanzu ko da iyayen naku ba su da hankali, ba akan shirya suke ba, haka za ku ci gaba da bin su? To na cikin matsalar da yan bid'a suka samu a nan ƙasa lokacin da Ahlus sunna suka fara da'awa. Kun san kafin a kafa ƙungiyar Izala, yan ɗaliban Malam Bubakar Gumi, yan gumiya ake kiransa a nan ƙasa, haka ne ko? Daga baya ne da Izala ya fito, amma da yan gumiya ake kiransu. In an zo ana karanta wa mutane hadisan manzon Allah da ayin Qur'ani, wani sai zo yana ce maka wai shekara nawa aka kafa Izala? Eh, shin ha yanzu ko shekara nawa aka kafa Izala? Mu ba muna maka maganan kafa ta ba, abin da kuma yanzu muke karantawa na ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi. Shin shekarun da aka kafa Izala ne shekarun aka fara jinsu suka sauka, ko tun kafin a kafa ƙungiyar Izala a duniya akwai ayoyin, akwai hadisan? Nan da inda rigimar take. So wannan abin da kake gani na cikin abin da ya wahal da annabawa. Wani zai jira ka sai ka gama sai ce Allah sarki, yanzu kana nufin su malam wane na bakin rafi duk kaza ne. Shikenan. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Al'umma ce da kake magana ta tafi, abin da ta riga ta gabatar na aiki ya gabata a gurin Allah. Kai ba za a tambaye ka ba mai suka yi, kamar yadda su yanzu ba a tambaye ka kai mai kake a duniya. So kai ta kanka shine abin da ake faɗa maka. Wa kadhalika qala, haka nan qala qaumu Nuhin lunuhin alaihi salam, haka nan mutanen Annabi Nuhu suka ce masa aji itana, ka zo mana ne na abudallahi wahdahu, mu bauta ma Allah shi kadai, wa nadara ma kana ya abudu aba'una, sannan mu bar abin da iyayenmu suke kai. Kaga hujjar dai ita cewa iyaye. To har yanzu da wasu daga cikin yan bid'a a nan ƙasar Babban abin da suke dogara da shi, hujjarsu, shine abin da iyayensu ke kai, abin da iyayensu ke kai. To kada a dinga samun jumudi, don mu kanmu muna samun matsala da mutane. An fahimta ai. Wa qala Samudu li nabiyha Salih, Samudawa sun faɗawa annabinsu Salih alaihi salam, sun ce: "Atanhana, yanzu zaka hana mu, an na'buda ma ya abudu aba'una, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha?" Abinda iyayenmu suke bauta wanda shi kai ka zo kake so, ko kuma ka hana mu dukiyarmu yadda muka ga dama mu da ita. Dan akwai wanda in suna ganin kuɗin su fa Allah da Annabi bai kamata a ce suna da ta cewa ga yadda za a yi ba. Baka san yadda kai suka samu kuɗin su ba, to baka isa ka ce ga yadda za a yi da kuɗin ba. Ka bar su sai yadda suka ga dama, ko ba haka Allah da Annabi suka ce ba. Wannan shine. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce: "Wa kadhalika ma arsalna fi min qablika fi qaryatin min nadhirin." Ba mu taɓa aiko wani annabi ba wanda zai tashi wa mutane gargaɗi a cikin wata alƙarya, illa qala mutrafuha, sai manyan gari masu jin daɗi, masu mulki, masu kuɗi, sai sun faɗa mai cewa: "Inna wajadna aba ana ala ummatin", mu mun samu iyayenmu akan wani tafarki, "wa inna ala atharihim muqtaduna", kuma mu akan abin da suke kai gurabun su za mu bi, shi za mu ci gaba da koyi. Da haka malamai suka ce lafazin umma na daga ciki shine yana ɗaukan wannan ma'anar dama, ummatin da ma'anan wato hanya, kamar yadda yake ɗaukar umma da ma'anan lokaci mai tsawo. Allah ya ce: "Wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin wa qala alladhina ja minhum waddakara ba'da ummati." Da haka waddakara yayi tunani ba da ummatin, ba bayan al'umma ma, a'a, bayan wani lokaci mai tsawo. Kamar yadda ake kiran al'umma da ma'anan ƙuduwa, jagora, abin koyi, inna Ibrahima kana ummatan. Kamar yadda ake kiran ainihin wato al'umma da ma'anan jama'a, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Kamar yadda ake kiran al'umma nan da ma'anan hanyar da mutane suke kai. Wannan yana ciki. In ya zo yi magana sai a ce: "To ai mu ba haka muka samu iyayenmu suna yi ba. Saboda haka abin da muka samu iyaye da kakanni suna yi, duk rintsi duk bala'i, mu muna nan akan wannan abun, ba za mu tashi daga kan shi ba." ولهذا قال الله تعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم, saboda haka ne Allah ya ce wa annabi: "Fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula", kakka kasance cikin kokonto akan abin da waɗannan suke bauta ma. Ma ya'buduna, ba komai suke bauta ma ba, illa kama ya'budu aba'uhum min qablu, fati irin yadda iyayensu suka yi bauta kafin ka zo. Wa inna lamuwaffuhum nasibahum, kuma sai mun cika masa rabon da suka yi na bauta ma wani Allah, ghaira manqusin, ba za mu tauye su ba akan wannan abin da suka yi na bauta ma wani Allah subhanahu wata'ala. Wannan duka yana daga ciki ku fahimci cewa hanya ce guda ɗaya, haka abin yake. Walau kanu yajhaluna alhaqqa, da a ce sun kasance suna jahiltar gaskiya, la rubbama kana lahum udhrun fi taqlidihim li abaihim. To so da yawa ba mamaki ya zamanto suna da uzuri wajen biyayya ta ido rufe ga iyayen. Walakin kaifa, ta yaya, wa qad ja'ahum rasulun min indillahi, bayan manzo ya riga ya zo musu da hujja daga gurin Allah wacce za a yanki wannan shubhar cewa an riga an turo ɗan saƙo daga gurin Allah, ba su da kowane irin uzuri. Ta yaya zai zamanto suna da ainihin wato hujja? Ba zai zamanto suna da hujja ba bayan an riga an turo ɗan saƙo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa wa ƙala lahum, annabin da ka ga yana ce musu: "A walau ji'tukum bi ahada mimma wajadtum alaihi aba'ukum", ko da na zo muku da shiriyar da tafi abin da iyayenku suke kai, yanzu ba za ku saki abin da kuke kai ba. Faraddu alaihi qa'ilina, kuma su za su ba annabin amsa, za su ce: "Inna bima ursiltum bihi kafirun." Mun fa barka ji, ba wai maganan shirya ake ba. Ko da abin da ka zo da shi din ya fi zama shirya, to wallahi ba mu yadda ba, mun kafirci, ba za mu yadda ba. Sai shi yasa da ga a Suratul An'am Allah subhanahu wata'ala bayan da ya gama maganar Annabi Sallallahu alaihi wasallam, bayan wasiyoyin da yi masa guda 10, sai ya ce sun ma'atina Musa kitaba tamaman, sannan muka ɗauki littafi muka ba Annabi Musa cikakki, alallazi ahsana, littafin da yake mafi kyau, wa tafsilan, ga bayani daki daki, wa hudan likulli shay'in, wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Ga shiriya ga kuma rahama, dan ya zamanto waɗanda suke da tabbas za su haɗu da Allah su imani cewa wannan ranar tana zuwa. Da ya gama magana da su, sai ya dawo sai ce to wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, kuma ga littafi nan mun saukar muku mai albarka, fattabi'uhu, ku bi littafin, wattaqu, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokar wanda ya saukar da wannan littafin. In kuka yi haka, la'allakum turhamuna, tabbas za a muku rahama. Me dalili? Allah ya ce saboda abin da yasa aka ce ga Qur'anin nan ku bi shi, an taqulu, saboda kada a je gobe alkiyama ku ce inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, ai an saukar da littafi ne ga wata jama'a. Wannan ana faɗa ma Larabawa ne fa, cewa ai Yahudu da Nasara su aka saukarwa da littafi kafin mu, wata al'umma ce guda biyu. Wa in kunna an dirasatihim laghafil, mu kuma ba ma iya karatun littafin nasu ba. Ka san ko wannan na ji yana cewa tunda wai lahira da Larabci za a tambaya shi, ya huta tunda bai iya Larabcin ba. Haka ya ce yayi me ya huta. To ka bari a je lahirar ka gani. Wallahi ran da Allah da kowane yare aka tambaye ka za ka gane, kuma sai ka ba da amsar tambayar da aka yi maka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la, Annabi ya faɗi cewa ba wanda zai tsaya nan gaban Allah sai an masa tambaya, kuma sanda za a yi maka laisa bainahu wa bainahu turjumanu, ba wanda zai maka translation, wai an tambaya baka gane wai mai Allah ke nufi, a nemo mai fassara ya maka bayani. Ina alkiyama ta fi ƙarfin nan. To shine yake faɗar wannan magana, aw taqulu, ko kada ku ce laula law anna unzila alaina alkitabu, da mu aka saukarwa da littafi, lakunna ahada minhu, ai da mun fi shi zama kan shari'a. To dan Allah ya toshe wannan ƙofar uzurin, suna gama magana sai ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, to kuma yanzu ga hujjan nan ta zo muku daga gurin Allah, wa hudan, akwai shiriya, wa rahmatun. Sai Allah ya ce faman abulamu, babu mafi zalunci mimman kaddaba bi ayatin lahi, irin wanda ya karyata ayoyin Allah, wa sadafa anha, kuma ya juya ma ayoyin Allah baya din. Sanajzil ladina yasdifuna an ayatina su'al adabi bima kanu yasdifun. To kaga ba shi ba ne matsalar. To shine malam yake cewa ai qad kafarna bima ji'tana bihi, mun kafirci da abin da kai ka zo mana da shi daga gurin Allah. Wa inna lasabituna, mu za mu tabbata ala dini aba'ina, akan addinin iyayenmu, la nanfakku anhu, ba za mu taɓa rabuwa da shi ba. Wa in ji'tana bima huwa ahada wa ahada, ko da ka zo mana da abin da yake shine mafi shiriyar, mun gane shine daidai. Wallahi summa wallahi, akwai waɗanda da yawa sun gane abin da muke kira na Ƙur'ani da sunna shine gaskiya, amma wallahi son zuciya ya hana su karɓa. Suna ganin su sallama ma, ai sun sallama ma Izala ai. Bayan da a wannan tun farko malaman su basi ba. Yanzu mutanen mu yan ɗariƙu ba daga baya ba ne suka dawo suna amsa sunan Ahlus Sunna. Da a nan ƙasar duk wanda ka ji ana ce mai Ahlus Sunna yana amsa sunan ɗan Izala ne, gudun sunan suke. To an samu ci gaba yanzu da suka dawo ma suka yadda su ma Ahlus Sunnati ne wal jama'a, ko an samu ci gaba yau. Ka gani ga karatun mata, ba zagin da basi ba da sa hijabi. Ni a nan garin na san makarantar da saboda sa hijabi da wallahi kowa ya sani da islamiyyun su gyale suke sa, amma yanzu sun haƙura ba don Allah ba. Akwai makarantar da na san yaran su na sa gyale, aka zo suna ɗinka ma ƙananan yaran hijabi, manyan na sa gyale.
Aka zo aka ce duk wacce ta zo da gyale sai an ƙwace su. Kuma iyaye suka ce to wallahi tun da haka ne cire yaran su zafi. In hijabi ne in suka makala ma yarinya ba zai fada ba, amma gyale da ta tafi ta dawo babu tayar. Haka ana ji ana kallo aka haƙura. Kowa ya sani da hijabi ɗauka ake kayan waye, kayan izala ne. Amma yanzu an haƙura ko ba haƙura ba? Har an sallama an yadda cewa ba kayan 'yan izala ba ne, kaya ne nawa? Na musulmi. Kowa ya san wannan yanzu. To fakanatin natija, sai sakamako i kasance fantaqamna minhum. Allah ya ce mu kuma sai muka ɗauki matakin yi musu azaba. Fandur kaifa kana aqibatul mukaddibin, ka kalli ƙarshen duk mutumin da yayi mai. Shi yasa lokacin da gaskiya ta bayyana ko ba za ka karɓa ba, to kakkai faɗa da ita. In ba Allah ya taimake ka ba, in kai faɗa da ita daga baya uƙubar da Allah zai maka ba za ka iya dawowa ka karɓi gaskiyar ba. Shine abin da Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Sai mu juyar da ganinsu da zuciyarsu kamar yadda gaskiya ta zo a farko suka ƙi imani da ita su karɓa. Wannan yana ciki. To shine malam yake cewa fa ya laha min uqulin maridatin. Kai, abun mamaki ya tabbata ga hankulan da suna da rashin lafiya. Asarati taqlida azzamima, wacce za ta fifita makauniyar biyayya wacce take abin zargi, alal hudal mustaqim, akan shiriyar da yake wato madaidaici. Abin mamaki ya tabbata ga irin wa'annan wato hankulan da suke da wannan. Qabbaha Allahu min uqulin, qabbaha Allahu, Allah imunanta daga irin wa'annan hankulan da suke da irin wa'annan ainihin wato matsala. To baka cewa idan ana magana kana kan abin da iyayenka suke kai, sai idan babanka da baban babanka da baban babanka irin nasabar Annabi Yusuf yake da ita, shine sai ka faɗi wannan. Shi ya sa malamai suka ce saboda muhimmancin tauhidi, duk da wadda ba a gina ta akan wannan asasan ba, to an jefa mutane cikin matsala. Annabi Yusuf mun san cewa ya samu matsala na zuwa gidan ina? Kurkuku, gidan yari. Lokacin da ya je gidan yari, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin cewa dakhala ma'ahu sijna fataya, ya shiga kurkuku tare da shi akwai matasa guda nawa? Biyu. Qala ahaduhuma, ɗaya daga cikin su ya zo ya same shi ya ce inni ara a asiru khamran, na yi mafarkin ina tatso giya. Wa qala al-akharu, ɗaya yake cewa inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Ɗaya ya ce na yi mafarkin na ga ina ɗauko abinci a kai tsuntsaye suna ci. Nabbi ina bi tawilihi inna naraka minal muslimin. Ba mu labarin fassarar mafarkin nan, muna ganin kai mutumin kirki ne. Qala, sai ya ce musu la ya'tikuma ta'amun, ba za a kawo muku abinci ba, breakfast na safi, turzaqanihi illa nabba'atukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma, sai na ba ku labarin wannan fassarar mafarkin. To lokacin da ya ga dama ce da zai kira su zuwa ga Allah, abin da zai fara da shi shine tauhidi. Sai ce zalikuma mimma allamani rabbi, al'amarin ku na cikin abin da Allah ya sanar da ni. Sai ya ce musu amma inni taraktu. Nan taraktu ba da ma'anan na bari ba, inni taraktu da ma'anan inni ankartu millata qaumi. Ni tun farko dama na yi musun tafarkin mutanen da la yu'minuna billahi, ba su imani da Allah ba, wa hum bil akhirati hum kafirun, su dangane da lahira kafirai ne. Domin ka fassara inni taraktu da ma'anan na bari, to yana iya ba da sakamako mara kyau, ta yadda to shi ma Annabi Yusuf ɗin watakila da shi ake bautar wani Allah. To daga baya ne da ya gane ba kyau sai ya yi mai, sai ya bari ko a inni an kar dama tun farko ya yi musu bai yadda ba. Sai ya ce wattaba'atu millata aba'i, na bi tafarkin iyayena. Suwaye? Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, su ne iyayen nashi. Don ka ce kana kan abin da iyayenka suke kai ana ta magana, shine hujjarka, to dole ya zamanto ita ce wannan. Su kuma iyayen nashi da yake bin tabarkin su cewa suka yi ma kana lana an nushrika billahi min shirk, bai taɓa yiwa mai shirka da Allah. Iyayen na kafa eh.
Ka je ka karanta tarihi yadda Dan Fodiyo ya ta fama da su, da yadda ya karkasa su da aka zo nan ƙasa. Eh, wani har yanzu ka koma ka ji iyayen nasa sai a hankali. To yaushe za a zo ana maganan addini, iyayen naka irin wannan nasaba ce tasu da shaida Qur'ani? Sai ce zalika min fadlillahi alaina, wannan falala ce akan mu, mu tsayo akan bautar Allah, wa alan nasi, da mutanen da ke kan tafarki irin nasu, walakin na aksaran nasi la yashkuru. Mafi yawancin mutane ba sa gode ma Allah ne in yi musu ni'ima. Sannan ya kira su ya ce musu ya sahibai sijin, ya ku abokan zamana a kurkuku, a arbabu mutafarriquna khairun am illahu alwahid alqahar? Yanzu dan Allah, ababan bauta daban-daban su suka fi zama alheri ko Allah abun bauta ƙwaya ɗaya? Waye fi zama alheri? Ai ba za ka haɗa ba. Sai ya ce musu to mata abuduna min dunihi, ba komai kuke bauta illa asma'an sammaitumuha, sunaye ne ku kuka sa musu, antum wa aba'ukum, ku da wa, ku da iyayenku. Kuma ma anzalallahu biha min sultan, ba wani dalili da Allah ya sauka abin da da iyayen naku suke kai. Da haka inil hukmu illa lillahi, ba wanda zai hukuncin ga abin da ya kamata a yi bauta da bautar sai Allah. Da haka amara Allah ta abudu illa iyahu. Shi yasa suka ce a suratul Isra'i da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyahu, qada da ma'anan amara. Da haka qada shi yake fassara ma'anan amara, amara shi yake fassara ma'anan qada. Inil hukmu illa lillahi, amara alla ta'budu illa iyahu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyahu. Allah yayi hukunci kada abota ma kowa sai yayi umarni kar abota ma kowa sai shi kadai. Zalika ad-dinul Qayyim. To wannan shine addini fa mai kakki, amma walakin na aksaran nasi la ya'lamu. Mafi yawancin mutane ba su sani ba ne. Rashin sanin ne yake sawa ka zo kana magana, wani har yanzu ganin yake an matsawa mutane. Yasa duk wanda ya riga ya kama tafarkin sunna zai bi, sai dai haƙuri kawai. Inda za ka yi sunnan da gaske, za ka ga jafa'i iri daban-daban, amma za ka samu taimakon Allah ta inda ba ka yi tsammanin za ka samu taimakon Allah ba. To wannan yana ciki. Yadda Allah abin da malam ya faɗa, biyayya ga abin da iyaye suke kai da mazaje ba kaune bayana cikin dalilin ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan a duniyar mu ta Najeriya mun gan shi waƙi ko ba mu gan shi ba? Mun gan shi, gashi ana kallo har gobe. Kamar yadda kuka faɗa, ko wanda sai ka ja aya, ka ja hadisi, ka kawo maganganun magabata, amma sai ka gama sai ce to izala yaushe aka kafa ta? Ko ba shi kenan ba? Haka suke faɗa. To mun ji su kuma ayoyin da hadisan da ake da su kuma yaushe aka saukar da su? Balma hasali ai kun ga maganar da muka ɗauko kwanan nan na maganar Allah na sama ku istiwa'i. Ai mun faɗa musu mun ci wannan ita ce aƙidar annabi da ɗaliban shi. Kuma wanda suka bi na ai na kawo yanzu malami kusan malami 50 da suka ce Allah na sama. To kai da kake kan wannan fa addinin da kake kai, kace kana bin Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata, shi kuma akan tashi fahimtar, amma kullun zargin ka yake wai ka zo da sabon addini, ka zo da sabon wa. Yanzu ku kalle yadda aka yi inqilabul mawazi. Allah cikin hikimarsa, Sheikh Muhammad bin Abdulwahab ya riga Shehu Tijjani zuwa duniya da kusan shekara 35 fa. Amma yadda yan ɗariƙu suka ɗauko Shehu Tijjani ake ta kambama shi, na rantse da Allah za ka ɗauka zamanin sahabbai zo. Eh, har ka ji wani yana faɗar su cewa ilimin da Shehu Tijjani itata daga kakansa, eh, wai tun daga wancan sai ce to su sahabbai a cire su banda su, amma in ka cire sahabbai babu wani malami da aka yi tun daga wancan karnin har zuwa yanzu kamar shi. Mutumin da Muhammad bin Abdullah ya girme shi ba da shekara 35 a duniya, kuma har ya mutu ko littafi ko ɗaya bai rubuta ba. A ce maka haka fa ake, kuma an zo da ƙarfin bala'i, dole sai an ɗorawa mutane mutumin nan, an ƙaƙaba shi, dole sai ka gamsu waliyi ne, dole sai ka gamsu mutumin kirki ne.
Dole sai ka gamsu sun haɗu da Annabi ya bashi wani abu, kuma abin ya zama addini. So me hujjar da ake kawowa a ƙasar nan? In kai magana sai a ce saboda ɗariƙa ta riga me, ba haka ake zuwa? To in wannan ita ce hujjar, shi kuma Muhammad bin Abdul ai ya riga Shehu Tijjani zuwa. Me yasa ba a kama abin shi Muhammad bin Abdul ba, a shi a yi watsi da na Tijjanin, in dai ana maganar an riga zuwa ne? Me yasa ba a yi wannan ba? Me yasa? So wannan zaka fahimci cewa son zuciya ne kawai. Saboda haka kwana biyu mun dan jirkinta karatu, mun dan daga kafa saboda wasu dalilai yawa, amma za mu dawo da izinin Allah subhanahu wa ta'ala akan ba wata aƙida da ta sabawa aƙidar Ahlus sunna da za mu ɗaga mata ƙafa, gwargwadon abin da Allah ya ara mana na dama. Kowace sai mun buge ta bugu na karatu kafin mu bar duniyan nan da izinin Allah. So wannan shine abin da ake yi kenan ba. Wadda haka in ka kuma ka ji son zuciya a cikin ɗariƙar ma suka ɗauko suka ce ita ce cikamakon ɗariƙu, suka ce ita ce cikamakin me, ta fi kowace ɗariƙa. Cewa ita ce cikamakon ɗariƙu da wani nasi? Ta fi kowace ɗariƙa da wani nasi? Waliyinta ya fi kowane wali da wani nasi? Shi yadda Annabi yake khatamul anbiya shine khatamul awliya da wani nasi? Ka duba dan Allah, san zuciya. Amma hujjar da aka yi ta kafawa a nan ƙasan wai saboda wai shi aka kafa Izala. Idan wannan ita ce hujjar, to shi kuma yaushe aka haife shi? In an riga zuwa ne, to ai shi mai ɗariƙar da ya zo ya kawo ɗariƙar aka ce Annabi ya bashi, shi kuma Muhammad bin Abdul ya riga shi zuwa duniya. Amma kullum zagi suke, Wahabiyawa, Wahabiyawa, maƙiya Annabi, maƙiya Annabi. Haka suke ta. Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Sabi annabakwai, aljuhud. Idan an ci aljuhud, huwa al-inkar ma al-ilmi, shine mutum ya musa abu tare da yana sanin kuma abin gaskiya ne. Shine aljuhud. Mutum yana sane cewa wannan abin gaskiya ne, amma kuma ya musa abu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wa tilka adu, ga Adawa can ko, jahadu bi ayati rabbihim, sun musa ayoyin ubangijinsu, suna sane, wa asaw rusulahu, kuma suka sabawa manzanninsa. Domin a gurin Allah in ka ƙaryata annabi ɗaya, daidai kake da wanda ya ƙaryata annabawan duka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce jahadu, sun ainihin wato yi musu, sun Musa manzannin, wattaba'u, suka bi amra kulli jabbarin anid, al'amarin duk wani ɗan kama karya makan gari suka bi shi. Wannan shine yanzu a nan gurin waƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ba yana magana ba ne akan abin da ya shafi wato Fir'auna, cewa jahadu biha, sun yi musu da waɗannan ayoyin, wastaiqanatha, amma sun tabbatar da ita. Me yasa suka yi haka? Allah ya ce zulman wa uluwa, saboda zalunci da neman ɗaukaka ta ɓanna a bayan ƙasa. Shi yasa Allah shi kuma ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, to ka kalli ƙarshen duk wani maɓannaci a duniya. Kafin ya faɗi wannan, ai ya kawo maganar kisar Annabi Musa ne da ayoyin da aka bashi dan ya tafi wajen Fir'auna. Amma Allah ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan, lokacin da ayoyin mu ta zo wacce ɗin ɗan adam zai gani kiri-kiri, qalu, cewa suka yi hada sihirin mubin, suka ce wannan ai sihiri ne kawai, ai rufa'ida ne kawai, ai rufa'idan Musa yake, ai Annabi Musa yake rufa'ida yake ai. To shine Allah ya ce wajahadu biha, suka yi masa ayoyin, wastaiqanatha, kuma suna da tabbas abin da Annabi Musa ya zo da shi daga gurin Allah gaskiya ne, anfusuhum, rayukansu. Amma me yasa suka yi haka? Zulman wa uluwa, saboda zalunci da kuma neman banna a bayan ƙasa. Wannan shine abin da mutanen suke yi. Faljuhudu, musa abu kana sanin cewa abin gaskiya ne, to min asbabi sira, yana daga cikin abubuwan da ke kawo ɗauki ba daɗi, bainal haqqi wa min asbabi as-sira'i bainal haqqi wal batil, yana cikin abin da ke kawo ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa idza istaqarra hada Hadhihi, idan wannan ita tabbata fi wujdanid da'iya, a zuciyar mai da'awa, an gane, to hana alaihi amr hadha sira, to al'amarin wannan ɗauki ba daɗi zai maka sauƙi in ka riga ka gane wannan ƙa'idar. An gane? Yanzu Allah Maɗaukakin sarki za mu ga cewa cikin ayoyin da ya faɗa, kamar yadda za mu gani nan ya ba da misali a wannan ayar ta ƙarshe, wanda wannan ta cikin Suratul An'am ce ku da a nan wajen Allah ya faɗa. Ka gani, wazdada yaqinuhu bi rabbih, zaka ƙara samun yaƙini akan Allah, wa bima ma'ahu min alhaqqi, da abin da mutum yake tare da shi na gaskiya. Fala yahzan wala yahin, ba za ka yi bakin ciki ba, ba za ka yi rauni ba. Saboda akwai waɗanda fa ɗabi'ar su ce baka da yadda za ka yi, wallahi suna sana'a ba gaskiya ne, amma sai sun maka musu. Kuma dama ɗabi'ar ɗan adam, Allah ya ce wa kana al-insanu akthar shay'in mai ɗan adam yana da tsabar musu da gaddama. To duk lokacin da mutum ya gane abu gaskiya ne kuma sai ya musa maka, to baka da yadda za ka yi da shi. To shine walihada qala Allahu li nabiyhi musalliyan, saboda haka ne Allah ya faɗa wa annabinsa yana lallashin sai ya ce qad na'lamu, wallahi mun san cewa innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, maganganun da suke faɗa maka yana bakanta maka rai. Ba ya za a yi mutum mafi gaskiya ya faɗi magana, ɗan iskan gari ya miƙe ce ƙarya kake? Dan Allah ba za ka ji rayuwa. Mutum fa lamba ta ɗaya fa mafi nagarta a gurin Allah yi magana, a samu ɗan iska mara mutunci lamba ta ɗaya, shi kuma ice wannan ƙarya yake. Yanzu ɗan iska mara mutunci lamba ta ɗaya in a wancan zamanin ne, ya kai irin su Abu Lahab, wanda Ƙur'anin ya sauka ya ce tabbat ya da Abi Lahabin wata, ba an gama ba? Eh, to mai gaskiya lamba ta ɗaya, mara mutunci lamba ta ɗaya, ya miƙe kalle shi ce ƙarya kake. Sannan ya zauna da kai shekara 40 tun kafin nan, a mu'amalar ku da shi bai taɓa samun ka da ƙarya ba. Amma yanzu saboda Allah ya aiko ka, ya miƙe ka bayani, ya ce ƙarya kake, kuma ya biyo ka a baya sanda kake da'awa ka tara mutane, sai ka gama bayani ce kun ga wannan da kuke gani makareci ne, ƙarya yake. Haka bai dinga wa manzon Allah ba sallallahu alaihi. To shine Allah ya ce qad na'lam, wallahi mun san cewa innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, maganganun da suke faɗa yana bakanta maka rai, baka jin daɗi. Amma fa innahum la yukadzibunaka, ba ƙaryata ka suke yi ba. Ana fahimta? Ma'ana ba ƙaryata ka suke da zuciyarsu ba, zuciyar ta yadda abin da kake faɗa gaskiya ne. Amma walakin na zalimuna bi ayatin lahi yajhadu, wayannan azzaliman bakin ne ke daurewa ya musu da ayan Allah. Yanzu abin da ake cewa, kuna tafiya da mutum, sai kuka hango wani abu, sai ka ce masa wancan abin tsuntsu ne, sai ce maka akuya ce, sai ka ce a'awa ne tsuntsu ne, sai ce a'a akuya ce. Sai aka ce to mu je dan raba gaddama a gani. Ana zuwa fir, sai abu ya tashi sama, sai ka ce kaga na faɗa ma na ce maka tsuntsu ne, sai ce billahi allazi la ilaha illa huwa, duk da ya tashi sama na rantsi da Allah akuya ce. To ya za ka yi da shi yanzu? Dan Allah, lokacin da yake ce maka ya rantsi da Allah akuya ce, da Allah ba bakin ba ne ke ƙarfin hali yana faɗa, amma wallahi zuciya ta san ƙarya yake, dan ba yadda za a yi akuya ta yi mai. To wallahi a cikin mutane akwai wanda suke da irin wannan ƙarfin hali. To ya za ka yi da su? Shi yasa Allah ya ce walakin na zalimin bi ayatin lahi yajhadu. To shi yasa zaka ga Allah yana ta maganan cewa suna musu cikin Qur'ani. Allah ya faɗa a Suratul A'raf ya ce alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban, ka ƙyale waɗanda suka riƙi addini ya zama wasa da wargi, wa garratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hada. To yau za mu ƙyale su kamar yadda suka bar haɗuwa da Allah, wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da abin da suka yi musu da shi na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan haka nan cikin Suratul An-Nahl Allah ya ce mana wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi, ai Allah shi ya fifita sashi akan sashi a cikin wa arziki. Sai ce famal ladhi fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum Fihi sawa. Yanzu wa'inda aka fifita su a cikin arziki ko faman ladhi fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat. Ai ba wani mai kuɗi saboda san alheri ya ce to bari ya zo ya raba wa mutane kuɗin da shi da mutanen gari duk a dawo su zama ɗaya da shi da bayan da ya mallaka. Ai ba wanda zai wannan gangancin ko. To shine Allah ya ce ai bai yi wa. Sai ya ce afa bi ni'matillahi yajhadun. Yanzu wannan ni'imantan Allah za ku afa bil batil afa bi ni'matillahi yajhadun ne. Afa bi ni'matillahi yajhadun ne. Wannan cikin suratul Nahl ne. Sannan ya ce wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi ko wa min ha'ula'i man yu'minu bihi. Sai ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda zai yi musu da ayoyinmu illa alkafiruna, sai mutane waɗanda suke kafirai. Shi yasa ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. So kakka kuskura lokacin da duk gaskiyar abu ta bayyana, ko wanda ya faɗe shi kana da saɓani da shi, kar ka danne ka ce ba gaskiya ba ne, babu abin da ya dame ka. Gaskiya in ta fito ko daga bakin wa ta fita sunanta gaskiya. An fahimta ai? Ba a yin haka. Allah ya maɗaukakin sarki ya ce wa idza gashiyahum mawjun kazzulali, sai ya ce da'aw Allah mukhlisina lahu din falamma najjahum ila albarri faminhum muqtasidun. Sai ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Ba wanda kaga ka duba ka gani fa yadda Allah ke hada mutum sifofin, a ce azzalimi, a ce kafiri, a ce zulman wa uluwa da makamantan irin wannan. Kadhalika yu'faku alladhina kanu bi ayati llahi yajhadun cikin suratu Ghafir. Sannan Allah ya faɗa akan Adawa ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi. Adawa sun yi girman kai a doron ƙasa, wa qalu suka ma ce man ashaddu minna quwwa, waye ya kai matsananin ƙarfi? Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Sun yi musu da ayoyin mu inji Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika jazaa'u a'da'illahi an-nar lahum fiha darul khuld jazaa'un bima kanu bi ayatina yajhaduna. To shi sa Adawa, wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil Ahqaf, da suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala abin da suka mai na ɗagawa, suka kalli annabin suka ce ba ka ce in ba imani ba Allah zai turo azaba, to a turo azaban mana. Kun san galatsi na ɗan adam. Yamma ta yi sai ga hadari ya taso, cewa suka yi hada aridun mumdiruna, wannan hadarin ruwa za a yi mana. Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bi, abin da kuka ce in an isa a kawo na azaba to shine za a kawo. Rihun iska ce fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura. Allah ya ce kadhalika najzil qawmal mujrimin. Da ya gama sai ya ce wala qad makkannahum fima in makkannakum fi. Ai wannan mutanen da muka faɗa muku mun ɗauki wannan matakin a kansu, wallahi mun ba su technology da ci gaba da dama ta rayuwa abin da ku wannan al'ummar ba mu ba ku ba. Da yadda kake ganin fa duniyar nan ta ci gaba yanzu fa, an yi ci gaban da a cikin suratu Saba da ya gama magana wa kadzaba alladhina min qabl, sai ce wa ma balagu mi ishara ma atina. Mai shar shine ɗaya ka kasa shi 10, to ɗayan wanda ka kasa shi 10 ka sake kasa shi 10 shine mai ishar. Wanda suke yawo a doron duniya ai sun ga wasu gine-gine yanzu, sun tabbatar da nau'in halittar ɗan adam na yanzu ba zai iya yin wannan ginin ba. Hadara, abubuwa na ci gaba da waye, ɗan adam ba zai iya ba. Dan Allah ya ce waja'alna lahum sam'an, mun ba su ji, wa absaran da gani, wa af'ida da zuciyar da take zauna ta yi tunanin kirkirar abu wanda ba irin naku ba ne. Amma fa ma agana anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay. Da jin da ganin da zuciyar bai musu amfani ba a yaushe? Idh kanu yajhaduna bi ayatin lahi, lokacin da suka yi musu da ayoyin Allah, kuma suna sana suka yi. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke cewa a kawo na azaba din kuma abin ya zo ya tabbata a kansu.
Kuma sanda azabar ta zo, duk wanda suke ganin zai iya kawo musu ɗauki, bai iya kawo musu ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce awalam yarau, ba sa gani ko? Awalam yarau cikin suratul an'ami a farko farko, awalam yarau, eh, menene ayar? A tuna man mana. Awalam yarau ila al-ard, awalam yarau anna khalaqnahum, ko ya ayat ta ƙwace kuma ba wanda ya iya tunawa, ba alaram, ba alaramomin, eh, babu ne kan ya ɗibi me a farko farkon ta ba a tuna mu. Awalam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum ma lam numakkin lakum fil ardi, ko waja'alna samaa alaihim midrara waja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akhari. To shine abin da Allah ke magana cewa ba sa gani in dama ce ai mun ba wata al'ummar damar da ku ba kun ba ku ba, yanayin gonaki da ci gaba da abubuwa, amma fa ahlaknahum bi dhunubihim, saboda suka yi ma Allah laifi sai Allah ya tarkata su, ya watsi da su, wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akhari, sannan muka kirkiri wasu generation din bayan wancan da muka riga muka hallaka su. Wannan yana ciki. To na takwas, at-tamassuku bil adati, riko da al'ada, wal hifazi alal ma'lum, da kuma ƙoƙarin tsarewa akan abin da aka saba. In mutane suka saba da abu, to kakka zo musu da kishiyar abin da suka saba, ko gaskiya ne za ku yi bala'i da shi. Shi yasa ba za ka taɓa samun mutumin da ya sha wahala ba wallahi wajen yi ma al'umma tarbiyya a duniya kamar Annabi Muhammad. Kun san yanzu idan aka ba malamin ɗalibai a makaranta, yara ne, ya ɗora su akan tunanin da yake so, ya da sauƙi. Amma ka ta cikin mutanen da akwai sa'o'inka, akwai wanda sun girme ka, akwai sa'o'in mahaifinka, akwai kakanninka, mazansu da matansu sun saba da wata al'ada, ana so ka sauke su daga al'adar kuma ba daidai ba ce, ka dawo da su kan daidai. Ai kaga ba ƙaramin aiki ba ne. To matsalar fa da Annabi ya fuskanta a garin Makka kenan fa. Qala ta'ala hakiyan qaulal mushrikina, Allah yana hikaito maganan mushrikai, lamma du'u ila tauhidillahi azza wa jalla, lokacin da aka kira su aka ce su zo zuwa ga tauhidin Allah, suka ce wa Annabi a ja'ala al-alihata ilahan wahida. Tunda gumaka ne guda 360 da wani abu adadin kwanakin shekara, ana mai ana bauta ma wannan gunkin, sai a ce ya haƙuri sai shekara mai zuwa. An riga an saba, jikoki da iyaye da kakanni. To maganan cewa a bauta ma Allah ɗaya, to wannan mutane ba su san shi ba, su saba da shi ba. Yanzu ya zama bakon abu. Yanzu duk wanda yake ɗan shekara 20 da wani abu yanzu bai san ababen da suka faru ba. Amma ka koma ka tambayi irin waɗannan dattijan gasu a zaune yadda aka fara Izala, za su faɗa maka. Wallahi inda ba a tashi an yi irin wannan azama, in yanzu garin nan an ce maka akwai annaba a Kaduna, ka kai musu. Wallahi wasu na cewa ba a yi hikima ba. A'a, ai kowace magana da lokacinta da inda ya dace da ita. A ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu a ce abin bauta ya koma ƙwaya ɗaya, ka inna hadha la shay'un ujab. Wallahi wannan abin yana da ban mamaki. Cewa ma saka a gaba ma sami ina bi hada, mu tun da muke ma mu ba mu taba jin wannan ba, a ce Allah ɗaya, Allah ɗaya. Ai inna hadha la'amrun fi gayatil ajab, wannan al'amarin da ya kai makura wajen ban mamaki. Wadalika, wannan ya faru annahum, wato alafu shirka, sun saba da shirka, wa ataduhu, sannan shirkar ta zama musu jiki wajen sabo da ita. Fasarar tauhidi indahum gariban munkaran, sai tauhidi yanzu sai zamanto musu bakon abu, shine munkari. Kun san akwai lokacin da abubuwa suke koma upside down fa, mara gaskiya ya koma shine wa mai gaskiya ya koma shine, ana samun haka. To kai da ka zo da alheri sai ka koma kai ake kallo kai ne masharrancin.
Yanzu ba abin da ke faruwa ba a ƙasar nan kenan. Wanda kuma yake shine masharrancin, sai a koma ana kallon shine yake kanwa. Yanzu Allah, duk waɗannan malaman abin da suka zo suka koyar a ƙasar nan na tsibbu, ba yadda za ka yi. Duk wanda ya san bala'in da muke fuskanta yanzu na mata da aka tura cikin harkar tsafe-tsafe, tsibbu, wallahi ba za ka sani ba sai in Allah ya jarrabe ka ko ka ga wani na kusa da kai matar shi ta masa asiri ta mallake shi, za ka tausaya mai. Don wani fitar da shi daga cikin yanayinsa ake yi na hankali. Kuma ba yadda za a yi a ce wai mace ta je za ta yi maka asiri don ta samu sa'a ta mallake ka kuma biyayya za ta. Mafi yawanci suka yi asirin suka mallaki mazan, to wulaƙanci suke musu. Abin da bai kamata ma su sa mazajen ba, sai kaga sun dawo suna sa mazajen. Da Allah, wa ke daure mu wannan abin gindi? Suwaye? Daga ina ake samun su? Malaman cikin ɗariƙu ake samun su. Su ne ko kaki ko kaso wannan maganan aka ta yi. Wannan tsibbace-tsibbacen ana samu yanzu cikin 'yan Shi'a. Abinda mutane ba su sani ba, na rantse da Allah, tsibbace-tsibbacen da 'yan Shi'a ke yi, wasu daga cikin malamansu, billahi lazi ya fi tsibbace-tsibbacen da wasu 'yan ɗariƙun ke yi. Wallahi ba kwa mamaki ku ga ɗan Shi'a ya zo neman yarinya, ta ce ba ta san shi, daga baya ta dawo ta ce tana san shi, kuma ku yi ku yi ku raba, ku kasa raba. Ba kwa mamaki? Akwai yarinyar da aka ɗaura aurenta ba, da aka je ba a san ɗan Shi'a ba ne, sai da aka ɗaura auren an kai ta ta tare aka gane cewa ɗan Shi'a ne. Da suka fara samun rigima da mijin, wata rana ta zo ta kwanta tana uwarɗaka tana bacci, shi kuma ya zo falo, ya ji ya karɓo sihiri, ana faɗa mai zai haɗa kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ita kuma tana bacci ta ji, tana farkawa ta buga babanta. Baban ya ce ina, ai wallahi ta yau gida. Kwararren Fatiha, an auren ya gama. Abinda aka kenan, kuma ta sake koma gidan saboda wannan. To su suke yin wannan. Kuma har yanzu kai da kake bayanin cewa wannan abin shirka da Allah ne ba kyau, waye bako? Kai da kace wannan abin shirka ne, ba yanzu ba kai ba ne bakon? Su da suke cewa asiri ne, laƙani ne, taimako ne, gudunmawa ne, ba har yanzu suna nan akan bakarsu ba a matsayin daidai ne, addini ne? Shine fa babban matsalar da ake fuskanta ba. Mu dama in ka je daga ran da kai rijista da wannan kuma ka ce kai dan Izala ne, to mun kore ka automatic, a kore ka zo wallahi. Ba wai sai wani ya sa hannu an kore ka ba, da ka je ka shiga wannan harkar ko ka jingini zuwa gare, automatic a kore kake. Dan ko ba mu kore ka ba, ko a gurin Allah ka koru. So ko wani ya karara ya ce kana ciki, in dai a gurin Allah ka koru, to shikenan ka samu matsala. To wannan yana ciki. Shine zaka ga kaga yanzu ya zama munkari, ya zama bako. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan haka yake cewa wa zalika wa qad zakara al-Wahidi fi sabab nuzul hadhihi al-aya. Al-Imam al-Wahidi ya ambata cewa anna sadadi da Quraish ja'u ila Abi Talib, sun zo wajen Abu Talib, fa qalu lahu, suka ce anta shaykhuna wa kabiruna, kai ne dattijan mu, kai ne babban cikin mu, qad alimta, ka san ma fa'ala ko haula isufa, abin da wa'annan wawayen suka yi, ya'ani yana ya nuna Muhammadan wa ashabahu, yana nufin Annabi Muhammad da sahabbansa. Ai ka san abin da wa'annan wawayen suka. Wa inna atainaka litaqdiya bainana wa bain ibn akhika, mun zo muna so kai hukunci tsakanin mu da dan dan uwanka. Fa arsala Abu Talib ila Annabi fada'ahu, Annabi ya aika ya ce Abu Talib ya zo. Fa qala, ya ce masa yabna akhi, haula'i qaumuka yas'alunaka zas-su'al, ga mutanen nan suna tambaye ka akan wata tambaya. Fala tamil kullal mail an ala qaumika, kar ka karkace dukkan karkacewa akan mutanenka. Qala, sai ya ce wa ma za yasaluni, me suke tambaya ta? Qalu, sai ce, qalu, sai suka ce urfudna warfud dhikra alihatana, kai watsi da ambatanmu da kuma ambatan iyayenmu ko sannan wani da aka wa ilahaka, kai kuma da Allah da kake bauta mu ƙyale ka. Ba haka ake cewa ba? Kai ka yi naka, nima in yawa. Wai ba'ana ba ƙur'ani yana kiran cewa Da wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alaihim. To suka ce dole fa Qur'ani ya daina ambatar iyayensu ba. Sannan maganan wani Allah da ake cewa to a fa daina. Shi ma Allah da ya taho da magana shi sai su ƙyale shi, ya je maganan Allah shi, ba ruwansu da Allah nashi, amma ya daina maganan iyayensu da abin da suke bauta. Faqala annabi, sai manzon Allah ya ce, to na yadda zan daina, amma a tu'tini kalimatan wahida tamlikuna biha al-arab? Za ku yadda ku bani wata kalma ɗaya, ni kuma in kun yadda ba ni ba duk Larabawa za ku iya mallakar su da ita. Wata dinu lakum biha al-ajmu, sannan dukkan wanda ba Balarabe ba a duniya sai ya sallama muku. Faqala Abu Jahal: lillahi abuka. Sai Abu Jahal ya ce, kai, Allah ya babanka albarka, lanu'tiyannaka ha wa ashara amsalha, wallahi za mu baka wannan kalmar da kake nema da kuma kai 10 ma misalinta. Faƙalar nabi, sai manzo Allah ya ce musu, to ai kalmar tana da sauƙi, abin da kawai nake so shine qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah. To fa nafaru min dalika, sai suka kyamaci wannan. Faqamu, sai suka miƙe, faqalu, shine suka ce, aja'al al-alihata ilahan wahida? Ya zai zo rena mana waye ce wai duk abin da ake bautawa a watsar da su a dawo a bauta ma Allah? Kaifa yasa'ul khalqa kullahum ilahun wahid? Ta yaya za a ce duk taron duniya nan wai Allah abin bauta ƙwaya ɗaya ya ishe su? Fa anzalallahu fihim hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar a cikin su wannan ayar. Wannan fa shine fa abin da ke faruwa ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ana nuna min cewa lokaci yayi, zan tsaya a nan. Muna da saƙunƙuna da yawa a yau, bari yi ƙoƙari a gurguje in faɗi ainihin wato saƙunan da muke da ainihin wato su. A ‘yan uwa, abu na farko da muke da shi, muna miƙa ta'aziyya zuwa ga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'adu na uku na rasuwar Sarkin Sudan Shehu Malami da ya rasu kwanan nan. Sarkin Sudan Shehu Malami, na ga wani gajeren bidiyonsa da yake bayani da bakinsa kafin ya bar duniya cewa a cikin zuri'ar Shehu Usmanu kakaf shine mutumin da ya fi kowa daɗewa a duniya yanzu. Ni wallahi ban taɓa sanin shi ba sai yanzu da ya rasu. Shine wanda ya fi kowa daɗewa a cikin zuri'ar Shehu Usmanu kakaf ɗinta. To ina ganin cikin 'yan kwanakin nan Allah ya masa rasuwa. So a madadin wannan majalisi da majalisosinmu muna miƙa saƙo na ta'aziyya. Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Inda ya tafi Allah ka sa ya fi inda ya bari, abin da ya mai kyau Allah ya ninninka masa. Sannan haka nan muna miƙa wato saƙo na ta'aziyya da kuma jajantawa zuwa ga uwar gidan shugaban ƙasar Nijar Alhaji Muhammadu Bazoum, mahaifiyarta ita ma da Allah ya mata rasuwa, Hajiya Bintu, kwanan nan bayan gajeruwar rashin lafiya da ta yi. Ita ma muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah madaukakin sarki ya sa ta huta. Inda ta tafi Allah ya sa ya fi inda ta bari, abin da ta yi na aiki mai kyau Allah ya ninninka mata, na kurakurai kuma Allah ya yafe mata, Allah ya albarkaci zuri'ar da ta bari a baya, yan uwanta da dangi da abokan arziki, Allah kuma ya ba su ainihin wato haƙurin rashi. A sai maganganu kamar haka. A jiya a gurin karatu mun yi maganan waɗanda suka dage akan maganan Muslim Muslim ticket ɗin nan, suna so sai sun yaudari mutane da shi. Akwai wanda muna ɗan musu kawaici, ba ma so mu fito na fito da su. Wallahi ba wanda za mu hana ra'ayinsa, ai ɗan ƙasa ne kai ku. Ko fasta ka je ka bugo ka ce takara za ka tsayawa, zai hana ka tsayawa takara? Ba wanda zai hana ka. Amma dai a zo a ce za a yaudari mutane da addini, to wannan fa shine gaskiyar magana muke da ja a kan shi. Wannan shine cikin abin da na faɗa jiya. Na ce mutumin nan ya zo nan garin da wasu garuruwa, shi mai tabaran Awala hudun nan ya ce Allah uban kowa. Mai amfani da shi ma? The father of me? Father of God ko? Allah uban kowa. To malaman da suka ɗauko wannan a tambaye su a babin tauhidi, wannan kalmar me ma'auninta a babin tauhidi in mutum ya faɗe ta? Amma duk kadi sun yi shiru, da 'yan siyasan da malaman.
Saboda dama magana ce hajatan fi nafsi Yaquba mai kadaha. To shine muke faɗa, muke cewa yanzu yau da a ce Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ne ya faɗi wannan kalma, na rantse da Allah da ni ta zagaye ko ina, kuma da yanzu wasu sun cire shi musulunci akan wannan, tunda dama jiran ki suke. Idan ba da misali akan wannan, daga ciki an daɗe ana ɓatanci, ana cewa ya je wani taro ya ce Annabi Umaru, ko wai Annabi Umaru. Na ce wallahi ni dai ban ji ba, ko ban ga bidiyon ba. Na ce to da Allah a taimaka a turo mana bidiyon. Daga ciki wai ya taɓa rantsuwa da Ƙur'ani, ya ce ya rantse da Ƙur'ani izu 80 ko. Daga ciki ya ce wai, ni dai ban ji ba, Allah baya karɓar addu'ar musulmi. So mu ƙaddara ya ce izu 80, ya ce Annabi Umaru, ya ce dan Allah idan an haɗa wannan abubuwan da wannan kalmar na cewa Allah uba ne, wacce ce tafi hatsari? Amma kaga saboda son zuciya duk ba sa maganan wannan yanzu, saboda yanzu kowa akwai wani abu da yake so sai a kare. So ba wanda za mu hana shi ra'ayin shi, ka je kai ra'ayin ka, ɗan ƙasa ne kai. Amma abin da ba na addini ba ne, mu shine kullum ka shaidin da muke, kar a mayar da shi a ce na addini ne. Ita ce maganar da muke. Sannan a tsawon shekara 8 da mutumin can yana mulki, ɗazu na ji wani yana wata magana, amma zan ba shi amsa daga baya. Yana cewa idan yana gwamna an kashe mutane ba dole ba ne ya zama to yana da hannu. Amma a je a saurari karatuttukan Malam Jafar da huɗu da yi, za a gane cewa yana da hannu ko bai da hannu. A shekara 8 ɗin abin da ya faru da 'yan siyasanmu da malamanmu yanzu duka sun yi shiru, rayukan da aka kashe an kashe banza fa, ba mai maganar su. Sannan a nan gurin muka zo muka yi tambaya, muka ce yanzu ku duba ku gani, da Alhaji Atiku Abubakar ya je Jos wajen kamfen, ku duba, ba wai Kiristoci na Najeriya ba, na reshen jihar Jos kadai da suka tashi, bukatun da suka gabatar nasu da al'ummarsu. Sai ku diba ku gani, ku jagororinku na addini, malaman, in an zo wane shiri suke da shi a matsayin wanda ke neman shugaban ƙasa yanzu? Me aka faɗa muku cewa ita ce buƙatar da aka gabatar taku in ya ci zaɓe? Ita ce maganar da muke yanzu. Eh, so ba wanda ke wannan maganar ma yanzu. Maganar da ake yanzu shikenan, magana ta riga ta sha ruwa, sai dai ainihin wato yadda a hali yayi. A magana ta ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe, akwai a kira zuwa ga akwai wannan ɗan majalisan na Jos North wanda yake wakiltar Basawa, Muhammad Gwani. Muhammad Gwani zuwansa majalisa, kamar yadda na kira mutanen Jos na ce wanda suke wannan yankin aiki bai kare musu ba, yanzu ne ma za su yi aikin, za a sake shiga zaɓe, lallai za su tashi su yi abin da ya kamata. A zuwansa majalisa ya gabatar da ƙudurruka kamar haka: ya gabatar da abin da ya shafi ƙuduri akan harkar ilimi, sannan ya gabatar da ƙuduri akan abin da ya shafi bunƙasa harkar, wato ya gabatar da abin da ya shafi a harkar ilimi a majalisa farko tukunna, sannan ya gabatar da ƙuduri akan abin da ya shafi a hanyoyi da titina da gadoji a yankunan da yake wakilta, saboda yanki ne da al'ummar musulmi tafi yawa. Wannan yankunan da yake, billahi lazi, ka je garin Jos ka gani, za ka ga cewa akwai guraren da saboda an san al'ummar musulmi ita tafi yawa, ita take raya, ko titina an daina musu. Ana iya zuwa ƙauye a je a yi titi inda aka san ba al'ummar musulmi ba ce take rayuwa, amma su so wannan ya ɗauki wannan ƙudurin ya kai. So shine muke ce musu yanzu wanda za ku tura shi a matsayin wakili, ba da daɗewa ba yana samun dama ya tashi ya fara gabatar da ƙudurinku. Yanzu kun samu wakili ko ba ku samu ba? To kwa zo ku ajiye shi, ku ɗauki wanda watakila tun da aka fara majalisa aka gama ba kuma san me yake yi ba. Eh, ai bai taɓa yi waye. Sannan Yana wakiltar waɗannan guraren ne, Jos North da kuma ita ainihin wato Basawa. Waɗannan su ne. Kwanan nan da ƙungiyar Izala ta Jos ta buɗe abin da ya shafi musabaka rufe ta, ya tashi ya halarci rufe musabakar tun daga Jos har zuwa jihar Yobe, a daidai lokacin da mu 'yan siyasan mu a nan garin na jihar Kaduna, saboda tsabar renin wayo, suna ganin kana malamin addini, saboda malaman addinin sun zubar da kimarsu, wai sai dai kai ka tashi ka bi su, ba su su taso su yi me ba, su bi ka ba. Wallahi ɗaliban ilimi su ji tsoron Allah, su mutunta kimar da Allah subhanahu wata'ala ya musu, su tsaya inda Allah ya ajiye su. Ni wannan wani ke faɗa mu, wani an zo ana so in je in zauna da shi, na ce wallahi ba lokaci. Shine ake cewa ni ana so a zauna da ni ba lokaci, amma wasu hoyi malaman ne wai su suke bi, ana so su suke nema, ana so a zauna da su, ba a da lokacinsu. Sai to so wanda yanzu yana neman wani abu bai iya zuwa gurinka, randa kuma kai kake neman wani abu gurin shi, za a yi? Yaya za a yi? So wannan duka yana daga cikin abin da yasa kullum muke ce muku ku duba masu mutunci. In ka ji na ce maka wane, to akwai dalilin da na dogara da shi, ba dalili ba ne na son zuciya. A nan gurin mun yi magana da ire-iren su, irin su Alhaji Shehu Buba, wanda yanzu a yankin da yake a ai akwai 'yan siyasar da a nan garin ka taba jin na yi magana su? Ban san ka ba, ban san abin da kai ma al'umma ba, ban san abin da kai ma addini ba. To yaushe zan zo in wanke ka in je gaban Allah in tsaya a ce in ƙara bayani? Waqifuhum innahum mas'uluna tana nan, ko tsayar da shi sai ya ƙara bayani kafin ya wuce. A ba zan je in shiga wannan rigima ba. Amma wanda muka san abin da suke yi ko muka san abin da suke shirin yi nan gaba, to sai mu zo mu yi wa mutane bayani, ko muna da damar mu ce a zaɓe su. Da haka irin sa Allah da Shehu Buba yanzu a yankin da ya fito, na ji wasu na masa takin cewa mujaddidi, da ma'anan mutumin da zai kawo sauyi, mutum ne mai mutunci, mai kima, mai daraja. Da haka kiran da nake ga malaman yankin, duk abin da za su yi na bashi gudunmawa da goyon ba. A nan na faɗa muku, na ce idan kana malami ahalus sunna, kada an ce ga wani mutum ya bar duniya, Malam Bello Aladamawi, wajen shekara 8 kenan, mutumin nan yana bi. Yanzu akwai magana da bai kamata in faɗa ba. A yau wajen shekara 8 yana cikin mutanen da suka tsaya iyalan gidan Malam Bello ba za su wulaƙanta ba. Sosai kuma abu ya taso, mutumin nan mu kasa mai wafa'i saboda muna jin tsoron wani mutum. Duk mutumin da malami ba ma jiha suka haɗa ba, shi yana Bauchi, shi yana nan, addini ya haɗa su, malamin ya bar duniya, ya ga cewa kuma mas'uliyar iyalansa na cikin wajibinsa, ba zai bari malamin ya wulaƙanta ba. Dan Allah, dan halal ne ko mutumin banza ne? Ko da haka malaman da ke wannan yanki amana ne a kansu su fito, wanda za su yi magana su yi, wanda za su yi addu'a su yi. Wannan shine wafa'in da za su yi ma Alhaji Shehu Buba. Amma duk wanda yake da damar yin magana ya ja bakinsa ya shiru, ni na ganin tsakani da Allah akwai rashin kyautawa ainihin wato a ciki. A wannan shine. Sannan kira zuwa ga mutane akan hukumar zaɓe za ta fara baran kati na dindindin na zaɓe. Duk wanda ya san ya yi temporary ko idan za su ba da permanent kati wanda da shi za a yi zaɓe, to don girman Allah mutanen mu a yi haƙuri a je a karɓo waɗannan a permanent ɗin. Sannan abu na biyu, Allah ya taimake mu, har yanzu a arewacin Najeriya babu inda aka samu tarzoma cewa an je an ƙona ofishin INEC, amma a kudanci yanzu ana samun ƙona ofisoshin zaɓe a kudancin Najeriya ba a samu a nan. To alama ne suna ganin cewa ba za su yi nasara ba, shi yasa suke ɗaukar wannan matakin. An gane shi wancan ai ya faɗa a Ingila, ai a taron da ya da gwamnoni ya ce ba fa a samun mulki a hotel, sai ya fa an tashi an kwata fa da ƙarfi fa, haka ya faɗa. Yawwa, wannan shine magana ta ƙarshe da zan yi, addu'a ne. Irin wannan littafin da yanzu muka bugu, Asalibul Mujrimina, insha Allah yan uwa da suke maka san cewa suna halattar karatu, shi yasa ko ga mana zazzaba, to za mu ba su.
Akwai bayan Allah da suna mana kyakkyawan zato, duk sanda aiki ya taso irin wannan, in muka yi magana suna yi, kuma 90% ko hadda biyar mafi yawancin masu aikin addini a ƙarƙashinmu za su yi, kuma ba ma sa so a kira sunansu ko a gurin karatu. Allahn da suka yi saboda shi ya sani, da haka muna roƙon Allah ya karɓa musu. Da haka wannan littafin kowane kwafi a 5,000 yake, don takardar da ake buga littafi ita ma dala ya shafe ta, ta yi sama yanzu. Saboda haka bayan Allah ne suka ba da kuɗi aka buga wannan littafi Asalibul Mujrimina, don mun fahimci buga shi ko siyan shi 5,000 a halin da ake ciki yanzu sai a hankali. So saboda haka duk wanda littafin nan ya je hannunsa yana karantawa, don Allah ya saka bayan Allah da suka ba da kuɗi aka buga littafin nan, bukatun da suke da shi a gurin Allah, Allah ya biya musu, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah kuma ya sa su karɓi sakamakon da hannun dama. Wannan su ne takaitattun bayanai da za mu yi a yau. Wa bi eh jika Shehu Inyas, kai ɗin nan, kai ba labari aka baka ba, da ku aka yi. Lalle kun samu limamiya. To wannan fa iya shegen mace ta zo ta ja maza limanci fa an yi saboda kawai yar gidan shehi ce. Yanzu ga ala gafarta malam yana ba da labari, sallar nan da shi aka yi shi, amma an sake ta daga baya. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.